Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ziya ya shigo da sallama, gaba ɗaya ɗakin suka amsa. Abbansu ya ce, "Lale da Ziya ɗana, maza zo ka zauna." Ya faɗa yana nuna mai gefensa, ba musu ya nufi gurin ya zauna. Sai da ya gaida Papa da Mama sannan suka gaisa da su Zainab. Da cewar shi kafin ya fara tsokanar Nadiya. Ya fara gaisa da su Zulbeb da cewar shi kafin ya fara tsokanar Nadiya tana tura baki da kai wa Abba ƙara. Ya ce, "Rabu da shi mamana." Gyaran murya ya ce, "Ziya, ka zo a daidai, dama ina kan magana da ‘'yan uwanka ne. Duk da dai ba wani sabon abu nake faɗa musu ba, abu ne da na riga na saba faɗa, na ƙara jaddada musu. Don Allah ina so ka min alfarma, ko bayan ba raina ka tsaya wa yaran nan, ka ga duk da dai ga su da ‘'yan uwa, amma sai ya kasance rayuwarsu babu ‘'yan uwa. Ita ta fi musu alkhairi, don haka ina neman alfarmar ka zama jigonsu ko da ƙasa ta rufe idona." Gaba ɗaya ɗakin ya yi shiru, sai shishsheƙar kukansu kawai kake ji. "Zulaihat, na faɗa miki, in har wani abu ya same mu ban yarda ku bari wani ya san kuna raye ba. Saboda in har kuka bayyana kuna raye, rayuwarku gaba ɗaya za ta shiga cikin haɗari. Don haka ko da wani abu zai faru, ku je inda na ce miki, insha Allahu rayuwarku za ta tsira daga mafarautar da ke farautar rayuwarmu." "Papa, to wai su waye ke farautar rayukanmu, kuma me yasa ba za mu kai ƙararsu ba?" "Haka ne Papa, ina ga da mu yi zaman jiran mutuwa ko rasa wani a cikinmu, gara mu kai abin ga hukuma, ko mama?" A da ni ma irin tunaninku nake yi, sai daga baya na gane babu inda wannan tunanin zai kai ni. Zuwa ki shigar da ƙara daidai yake da ki kai ma masu neman ki kanki, don haka kar ki sake, ku yi ta addu'a dai, muna cikin kariyar Ubangiji insha Allah. Papa ne ya tashi ya fita don amsa wani kira. Kafin ya dawo Ziya ya ce su zo su je su sha ice cream don ya yi chilling mood ɗinsu. Zina ta ce su tafi sai sun dawo, ita kam ba inda za ta. Ko bi ta kanta bai yi ba, ya kama hannun Nadiya ya ce, "Oya mu je Lil Nadin. Mama, please ki faɗa wa Papa Irina sai kin fito, muna jiran ki." "Ok, ga ni nan zuwa." Sai da ya fita mama ta ce, "Wai ke sai yaushe za ki girma ne? Yanzu me ye laifin yaron nan saboda yana ƙoƙarin ya sa ku farin ciki? Kullum a ce ba ki da abokin faɗa sai mutumin da kullum burin shi ya ga farin cikin ahalinki. A da ina ɗauka yarinta ke damun ki, amma yanzu lamarin naki kullum girmama tunanina yake. Ki yi wa kanki faɗa saboda ke ce babba. Ke ce mai tsawatar wa ƙannenki, to in ke baki tsawatar wa kanki kin gyara ba, ta ya su za su gyara? Ki rinƙa koyi da ‘yar uwarki. Maza tashi ki bi su, ban son musu. Duk inda kuke, da daɗi ba daɗi ku kasance tare. Ban yarda ku bar ƙofar da wani zai samu shiga tsakaninku da ‘yan uwanki ba. ‘Yan uwanki amana ne a gare ki, ko bayan raina ban yarda ki bari su tozarta ba. Ina fatan kin fahimta." Hawayen fuskarta ta share, ta shiga ɗaki, ta fito ta ce ma mama sai sun dawo, ta ce, "Allah Ubangiji ya tsare min ku ya kiyaye." Har ta kai ƙofa mama ta ce, "Ki yi hankali da ƙawaye, akwai nagari a cikinsu. Ina da wata aminiyar da ta san komai nawa na sirrina a Kano. ‘Yar jikar tsohon shugaban ƙasa, amma aure ya ɗauke ta ya kai ta wata ƙasa." Shiru ta yi sannan ta ce, "Je ki, in kun dawo na faɗa miki, na san ke suke jira. Oh, miƙo min wayarki, ga ta ‘yar uwarki da aka karɓa." Tana zuwa ta shiga baya gurin Zulaihat, Ziya ya ja motar suka fice a gidan. Da yake motar tinted ce, babu mai cewa ga wanda ke ciki. Fitar su layin bai fi da minti 30 ba, ya yi daidai da zuwan wasu ‘yan kalare unguwar mota guda. Ƙwanƙwasa gidan suka yi, mai gadi ya buɗe don ganin waye, suka yi waje da shi suka afka gidan. Ba tare da ɓata lokaci ba suka banka wa gidan wuta, mai gadi kawai suka san ya tsira. Suka bar gurin, maƙota da suka fara fitowa ne suka kira motar kwana-kwana, sai dai ba su ga ko ƙyallinta ba. Har gidan ya yi ƙurmus, sannan lamari ya firgita al'ummar wannan unguwa. Masu kuka na yi, masu alhini na yi, ga shi mai gadi bai san fitar su Zulaihat ba. Don haka ya ce babu wanda ya fita a cikin gidan sai Ziya da ya shigo ya fita.
Mahaifiyar Ziya da ke kuka wiwi ta kira shi, har ya yi ringing ya gama bai ɗauka ba. Sai da ta mai miss call 30 ta haƙura, ta mai text. A lokacin fitowarsu daga gurin shan ice cream ɗin kenan, suna wasa da dariya abinsu. Ya buɗe mota ya ga wayar shi na haske, yana dubawa ya ga mahaifiyar shi ce. Ga kuma text ɗinta, sai da ya zauna a mazaunin shi ya buɗe saƙon. A hankali ya fara furta kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wani saƙon ya gani wanda Papi ya tura mai akan maza su je bank, Zulaihat ta ɗau saƙon gurin shi. Su bar garin, umarni ne, umarni ne, no matter what will happen, kar su dawo gidan. Inda tsawon kwana su za su neme su. Sai da ya fita ya goge message ɗin mahaifiyarsa sannan ya karanta musu saƙon mahaifinsu, kasancewar ba wanda ya fito da waya a cikin su biyun dalilin karɓa da aka yi. Kuka suka saka haɗi da tambayar me ya faru, me yasa all of the sudden za a ce su bar gari. Zinat ta ce, "Ni kam ka sauke ni sai na je na ga lafiyarsu." Ganin za ta ƙara musu ciwon kai ya sa ya ce ta yi haƙuri a je bank ɗin tukunna a karɓi saƙo. Amma duk abin da ya same su alhaki a kanki, ko da yake baki ji abin da mahaifinki ya ce ba, don me za ki ji nawa? Daga nan suka yi faɗa kaca-kaca suka karɓo suitcase ɗin. Ziya tuni ya kira wani friend ɗin shi, dama ya sa ya siyo mai waya. Suka haɗu a hanyar fita gari, motar shi ya sa suka shiga, ba don sun so ba suka bar gari. Lokaci zuwa lokaci yakan kira su don ya ji lafiyarsu, sai da suka tabbatar mai cewa sun isa Kano, gidan da Alhaji Sufyan ya ba mahaifansu. Suka yada zango don hutawa kafin gobe su ci gaba da tafiya, sai a sannan ya kira. Bayan dogon nasiha mai gasa jiki ya shaida musu gobarar da aka kunna a gidansu bayan sun bar gidan. Ya ƙarasa da shaida musu babu wanda ya tsira a cikin gidan ko da mutum ɗaya. Sun yi kuka kamar ransu zai fita, inda Zinat ta ɗora laifin kacokan a kan Ziya, a cewarta da sun koma gida gurin iyayensu da hakan bai faru ba, amma yanzu ga shi sun rasa su har abada. Rungume juna suka yi suka sha kuka gwanin ban tausayi. Sai bayan kwana 2 Ziya ya sake ba wani abokin shi kwatancen gidan. Ya zo ya ɗauke su suka kama hanyar Abuja. Tun farar safiya sun isa lafiya cikin ikon Allah. Daga nan abokin Ziya ya samar musu taxi kamar yadda Ziya ya buƙata. Ya sako su suka yi sallama suna godiya. Zulaihat ce ta buɗe suitcase ɗin. Ta ɗauko takardar da address ke ciki ta ba wa direban. Ba su wani sha wahala ba ya kawo su har gidan. Sosai suka sha artabu da masu gadin da suka hana su shiga, tunda an tambaye su wa suke nema sun ce Akif. Ya san da zuwansu sun ce a'a, don haka aka hana su shiga ko gate ɗin gidan. Nan suka ƙarasa wuni bakin gate har gurin magariba, ga gajiya ga yunwa ga ƙishi, gaba ɗaya sun yi wujiga-wujiga. Nadiya ta yi kukan wahala har ta yi barci a jikin Zulaihat. Amma ce zaune a bayan mota, dawowarta kenan daga dubo jikin 'yar uwarta. Ta gaji liƙis, tunda suka shawo kwana ta gansu zube a ƙasa, da alama duk sun galabaita. Hakan ya sa ta umarci direba da ya tsaya. Sauke glass ta tana kallon su ɗaya bayan ɗaya, ta ga yadda suka yi liƙis. Ga dukkan alamu sun ji jiki. Sallama ta yi musu, hakan ya sa su mai da hankalinsu kanta suna amsa sallamar ta haɗi da gaishe ta. Bayan ta amsa ta tambaye su ko za ta iya sanin wa suke nema. Zulaihat ta taso cikin girmamawa ta ce, "Akif muke nema." Sai da Amma ta gama nazartar ta kafin ta ce, "Ko zan iya sanin dalilin neman sa?" Cewa Zulaihat ta yi, "Kwantar da hankalinki, ni ɗin mahaifiyarsa ce. Za ki iya sanar da ni menene, saboda shi baya gari." Jim ta yi tana tuna gargaɗin mahaifinta kan cewa bai yarda ta ba wa kowa saƙon ba sai Akif da kansa. Zinat da tuni haushi ya cika ta ta ce, "Mu fa ba neman wani abu muka zo yi gurin shi ba. Mahaifinmu ne ya turo mu gurin shi." Amma ta ƙare mata kallo sannan ta ce, "Ya sunan mahaifin naku?" "Kabir Daula." Ta faɗa ba tare da shakku ko wani tunani ba. Da sauri Amma ta kamo hannun Zinat da ke kusa da ita ta ce, "Da gaske ku 'ya'yan Kabir da Fatima ne?" Gyaɗa mata kai Zinat ta yi, hakan ya sa Amma cewa, "Maza ku shiga cikin motar mu ƙarasa cikin gida." Bayan sun shiga Amma ta ba su ɗaki a sashinta, suka yi wanka suka ci abinci, sannan ta tambaye su ina mahaifansu. Nan Zinat ta labarta mata abin da suka sani, suka sha kuka, sannan Amma ta kwaɓi Zinat da gargaɗi mai kyau kan cewa kar ta sake faɗa wa wani komai game da su saboda rayuwarsu za ta iya shiga matsala.
Ba su yi mata maganar kuɗi ko wani abu ba, ita ma ba ta yi musu ba, duk da ta lura abin da ya sa iyayensu turo su kenan. Amma tun ranar ta sanar da Akif zuwansu, ta kuma mai bayanin komai kan farautar rayuwarsu da ake. Hakan ya sa suka yi shawarar nema musu wata makarantar don baro Gombe da karatu cikin sirri. Babu wani ɓata lokaci ya sa aka dawo da su nan Abuja da karatu. Sanda suka zo su Anty Murja ba sa nan, sai da ta dawo ta gan su. Ta so ta yi magana sai ta ga ai zamansu bai shafe ta ba, duk da zuciyarta na ɗarsa mata cewa saboda Akif Amma ta kawo su gidan, ita ko ba za ta taɓa yarda shalelenta ya auri waɗannan ƙwailayen ba masu kama da 'ya'yan aljanu. Kasancewar yanzu Nadiya ta saba da Amma sosai kuma tana zuwa makarantar boko da Islamiyya. Hakan ya sa su Zulaihat zaman hostel saboda su mai da hankali gun karatunsu yadda ya kamata. Wannan ya sa ba su san bidirin da ake na murnar dawowar Akif gida ba. Sosai ake shirye-shiryen tarbar ɗan gata, inda Anty Murja ta shirya ƙwarya-ƙwaryar liyafa don tarbar ɗan gwal ɗin nata. Duk da ta san shi sam hakan ba burge shi yake ba, a bisa dole ma yake halartar wurin. Kuma tsananin daɗewar shi ya yi minti 30 a gurin. Sometimes minti 10 ya yi mai yawa, za a neme shi a rasa. A gajiye tikis suka dawo gidan, don Zulaihat ta riga Zinat gama jarabawa amma ta tafi ɗaki. Ta tafi ɗaki ta kwanta tana jiran dawowar 'yar uwar tata don komawa gida tare kamar yadda suka saba. Ko da kuwa faɗa suke, sai da ta gama ɓata mata lokaci kafin ta gama suka fito suka tadda Amma ta aiko musu da direba. Cike da girmamawa Zulaihat ta gaida shi, ta tambayi yaushe ya zo, ya ce mata ai tun da Hajiya ta dawo ɗazun. Ina nan. Ya faɗa yana nuna Zinat da ta yi kamar bata san ma sun yi ba. Sai ƙoƙarin zama take a mota, haƙuri Zulaihat ta bashi. Tana hararar Zinat ya ce kar ki damu, ba komai. Ya tada motar suka tafi. Tun daga gate za ka san cewa akwai canji a gidan, hakan ya sa Zinat tambayar direba ko lafiya ta ga kamar har fenti aka yi wa gidan. Hajiya, ai mai gida ne zai dawo. Duk sanda zai dawo haka Hajiya Murja take yi. Saboda ta san baya son datti ko kaɗan, sannan sai ta haɗa mai liyafa duk da ta san baya son hayaniya. Ya isa, na ji don Allah, na gode. Ta faɗa tana saurin ficewa a motar ta nufi sashin Amma cikin sassarfa. Ƙiris ya rage ta ci karo da shi, Allah ya taimaka ya ja baya, tsabar rawar kai bata ko juyo ta kalle shi ba ta yi gaba. Tana sorry, sorry, please, ban lura ba ne. Ta ƙarasa falon da gudu ta rungume Amma da ke zaune, sannan ta kamo hannunta suka miƙe. Tana jujjuya ta a cikin falon tana faɗin I love you Amma, Amma, Amma. Amma ta ƙwace hannunta ta ce gidanku Zinat, wai ni sai yaushe za ki yi hankali ne? Ni na taɓa ganin likita irin ki kuwa? Kwaɓa fuska ta yi kamar za ta yi kuka sannan ta ce, wai ni me na yi na rashin hankali ne? Just forget. Zuwa ta ta rungume Amma ta ce kamata a duniya. Ina Amma, babu. Kuma ba za a samu ba, ni ɗin nan ni ɗaya ce, ba za a taɓa samun na biyu na ba. I will be the best insha Allah. To na ji, Allah ya sa. Yanzun dai faɗa min me yasa ki farin ciki haka, kuma ina ‘yar uwar taki? Manta da ita, amma wai ashe sarkin girman kanki ɗin nan zai dawo, amma ko ki faɗa mana? Ai da ko ban gama jarabawa ba sai na dawo don in zo in koya mai dariya, tunda a tarihin shi kaf babu inda na ji an ce yana dariya. Cikin nutsuwa Zulaihat ta yi sallama ta shigo, hakan ya sa Amma fasa amsa maganar Zinat, ta amsa sallamar Zulaihat tana sannu da zuwa, kin ji ‘yata? Yau ma ta bar ki da kwaso kaya a mota ko? Gyaɗa kai kawai Zulaihat ta yi, ta ƙarasa ta duƙa don ta gaida Amma. Amma ta ja ta ta rungume a jikinta. A haka suka gaisa, wannan ya sa Zinat tashi tana buga ƙafa ta bar gurin, wai Amma ta fi son Zulaihat a kanta. Har ta fita babu wanda ya kula ta. Amma, baƙon naki ya iso ne? Ki yi haƙuri, tunda muka yi magana ɗazun nake Allah Allah mu dawo da wuri, amma waccan uwar shirmen ta ɓata min lokaci. Kar ki damu, ai ya ma dawo har ya ci abinci, sai dai kuma na dare. Sai dai ki mai na dare ab. Na tuna shi fa Bature ne, baya cin abinci da daddare. To Amma, sai me? Snacks da kofi. Ok, to Allah ya kai mu anjiman lafiya. Allah ya huta gajiya. Bari in gyara miki ɗaki. Kul Zulaihat, ɗakina a gyare yake. Kina buƙatar hutu.
Maza ki je ɗaki, gobe kya gyara in Allah ya kai mu. Allah ya kai mu Amma, amin amin. Sai a lokacin Akif ya ajiyar zuciya ya sauke ƙafar shi ɗaya ɗaya da ya tokare bango haɗi da sosa gashi, haɗi da sosa goshi. Ya gyara gashin da ya zamar mai jinin jiki, sannan ya fita daga sashin Amma, kai tsaye sashin shi ya wuce. Bayan ya rage kayan jikin shi ya kishingiɗa ya fara tariyo abin da ya faru a sashin Amma. Tun daga ture shin da Zinat ta yi, yadda ta ringa juyi da amman shi cikin farin ciki da kuma cewa da ta yi za ta koya mai hankali. Wani murmushi ne ya kuɓuce mai da iyakar shi gefen baki. Wannan ya sa shi sakin wani muskilin murmushi, a ran shi ya ce yaro bai san wuta ba. Don haka ya ƙudurci gyara mata zama, saurin kau da wannan shirmen ya yi. Ya ɗauko system ɗin shi don duba wani aiki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.